أيها المستمعون الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina tausayawa al'umma da suka ba wa kansu gudunmawa da dama su karanci kimiyya'il hayawi, wato biochemistry. Babu shakka cell biology ilimi ne mai faɗin gaske kuma mai wahala, kuma ta nan ne ake iya sanin dukkan wata ƙwayar cuta. In ka ce cell biology, wato ilimi na sanin ƙwayar halittar da ido ba ya iya ganinta sai da ta wasiɗar madubin likita. To shi cell biology nishaɗinsa shi ne ƙididdige da lissafi na yadda jiki kan iya samun rayuwa da kuma rashin lafiya. In ka ɗauko ilimi na cell biology, misali ɗauko abu guda ɗaya, ido cells ɗinsa daban, hanta cells ɗinta daban, ƙoda cells ɗinta daban, ainihin wato saifa cell ɗinta daban, fata cell ɗinta daban. To dukkaninsu ka ɗauko skin cell, skin cell abin da ake kira tubalin halittar ginuwar fata. Me ke faruwa? Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya ƙwayoyin halitta na fararen tubalin ginuwar halitta na jini tsakanin tsakiyar fata, endodermis and epidermis, wato fatar ciki da fatar waje. Sai Allah ya zuba farin ruwa, shi ne white blood cell. Wannan white blood cells ɗin shi ke tare duk wata ƙwayar cuta da za ta iya dukan jikinka a ainihin hayaƙi ko ta ainihin ƙura ko ta ainihin tururi, kai ta duk wani abun da ka sani, in dai ya zo zai shiga cikin jikinka, wannan white blood cells ɗin shi yake ƙone ta don kada ta shiga cikin shimfiɗar tsokan namanka. Yayin da wannan gurin ya samu matsala fa, ya gurɓata, ko jinin ya gurɓata, ko kuma cushe-cushen jini ya yi yawa, aka samu free radicals, ya gurɓata shi kansa cell ɗin, to daga nan za ka iya samun matsala ta ƙaiƙayi, daga nan za ka iya samun matsala ta ƙananan ƙuraje, daga nan za ka iya samun bushewar fata, tsatstsagewar fata, baƙin fata, kai har ma ta dinga ƙurajen su dame su dinga ruwa. Za ku yarda da ni, idan aka samu lalacewar fata daga gurɓatar cells, white blood cell yake, me ya kamata a yi? Kun ga kofaton raƙumi da ake ainihin wato cire shi a watsar, musamman a wannan lokacin sallar, ƙona shi ku ga ikon Allah. Wallahil azim idan aka ƙona shi aka samo man kaɗanya ko man shanu ko man zaitun ko ainihin wato ainihin wani mai aka kwaɓa da shi, idan aka shafa ko a barbaɗa a gurin da yake ruwa, bushewa yake ya ƙyafe, wallahi sai dai ya ɓamɓaro da sabuwar fatarka ta tashi ras. Fatabarakallahu ahsanul khaliqin. To kun ji kaɗan daga cikin illoli da magani. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Nura Salihu Adam Salihan Nur. To ‘yan uwa, ga shi Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mun dawo akan ainihin ci gabanmu na biochemistry. Ina tabbatar maka wato shi cell biology wato ina da faɗin gaske. In ka ɗauki cell biology komar da shi ainihin na yi magana akan white blood cells, to kuma red blood cells fa, jan jini. To shi kuma jan jini za ku ga wato in aka samu farfashewa ko tsatsagewa, saboda shi cell akwai abin da ake kira cell membranes, tantanin da ya rufe cell. A cikinsu akwai organelle cell irin su lysosome, irin su ribosome, irin su mitochondrion, irin su ga su nan dai suna da yawa a ciki.
Banda shi ainihin cytoplasm, shine cytology ma ana kiran wato ainihin cell biology da cytology, wato ilimin cell amma a sanadin ruwan da ike cikin cell. Malaman kimiyya sun kira wannan ruwan da ma'ul hayuli, shine ruwan rayuwar jikin ɗan adam. Za ku yarda da ni, in an yanka dabba, gashi an yanka ta an feɗe ta, amma sai ga wani gurin yana karkarwa, to cell ɗin gurin fa bai mutu ba kenan. Da cell ɗin gurin ya mutu, gurin ba zai iya motsawa ba. Shi isa za ku ga cell yana iya yin ainihin wato kwana 120, wata 4 a duniya ya mutu. To me ke kawo gurɓatar cell? Ruwa mara kyau, free radicals ɗin nan, ko mu ce a'a ɓangaren wayoyin nan da muke amfani da su, radiation zai iya ɓata maka cell, ƙura za ta iya ɓata maka cell, hayaƙi za ta iya ɓata maka cell, an fahimta ko? Wari zai iya ɓata maka cell, ko kuma wasu ƙwayoyin cututtukan da suke afkuwa wajen mukhalaɗa na zamantakewa a gida tsakaninka da iyalanka, ko kuma tsakanin iyalanka, ‘ya'yanka ko matanka da sauransu. Wani lokacin kuma a genotype, a ce cell ɗin wannan da wannan an samu clashing, sai ga salasalan jikin mutum ya gurɓata, har ma mutum ya zama anemic, jininsa ya dinga ƙonewa. To yaya za a yi idan jini ya ƙone? Ɗan uwa, ƙonewar jini ba ƙaramin tashin hankali ba ne. Farar albasa a gurza ta, a shanya ta ta bushe, sai a niƙe ta, da za ka ɗiban ta ji za ka kamar sukari. To ita wannan farar albasar in aka niƙa ta a ajiye ta a gefe, sai a samo maɗi. Menene maɗi? Wato wani ruwa ne kai ka ce zuma, amma ana yin sa ne da ɗinya. Ɗinya da yanzu ɗin nan kusan ana neman ta a rasa. To in aka haɗa ta, wanda suka iya maɗin nan, aka dafa ta kamar zuma, to sai a dinga ɗiban garin albasan nan ana zubawa ana kaɗawa. Mutum ko da sikila ne ko hemophilia A and B and C ne, wanda ya samu hemophilia, in dai zai dinga amfani da wannan maɗin da garin albasa a ciki, jininsa zai daina ƙonewa. Kuma abin mamaki, bayan ya sha wannan maɗin da ainihin garin albasa a ciki, ya zo ya dinga cin dabino, ina tabbatar maka jininsa zai zama gireji. Kenan ashe da matan da suka haihu za a ce a ƙara musu jini, a ɗebo musu maɗi da garin farar albasa a ciki, bayan sun ci su dinga shan ainihin su dinga cin dabino, ko kuma shi kansa dabino a farfasa shi, a cire ƙwallonsa, a niƙe shi, a tafasa shi ya zama mai kauri kamar ruwan zuma, to zai yi balancing ɗin jinin jikin ɗan adam. Wannan kimiyya ce ta sanin menene cell, me ke ba da gudunmawa a cell, me ke ainihin cutar da cell, kuma ta yaya za a magance matsalolin da matsalar cell take kawowa. Za mu je hutu na ‘yan mintuna kaɗan, na ga ana nuna min na ɗauko abin da zafi, don haka mu riƙe wannan ilimi. Nura Salihu Adam, wanda ake laƙabi da Salihan Nur. Salamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa, mun dawo kan karatunmu na ainihin shuɗi na uku. To duka cokan shi dai cell biology kana cikinsa sai ya koma hematology. Menene hematology? Sanin gundarin jini. Ɗan uwa, tafi inda shi kansa salasalan suke fitowa, ko dai ka tafi cikin ɓargo kai tsaye. In ka ce ɓargo, wato Allah ya ajiye ɓargo wanda shi ke ɗauke da ƙashi, shi kuma shi ike shayar da gangar jiki duk wani cell da ka sani. In an tambaye ka ina jini ike, ce ne mana daga ɓargo yake. Ai ba wai jinin ne daga ɓargo ba kai tsaye, a'a, salasalai su cells ɗin daga ɓargo suke, shi ike samar da su yayin da zuciya ta ba shi jinin da zai iya amfani da shi bugawar zuciya duk kafin saƙon, shi ma yake aman cell aƙalla aƙalla a cikin duk wani saƙon yana iya samar da cell aƙalla miliyan 250. Fatabarakallahu rabbul alamin. To kenan idan aka samu ciwon da ake kira osteomalacia, In aka ce osteomalacia, akwai osteomyelitis, osteomyelitis, akwai myelitis, akwai osteomyelitis, akwai malacia, akwai osteomalacia. To ciwon ɓargo wanda shi zai iya motsar da ƙashi, ya kuma iya motsar da salar tsokan nama, sannan ya kawo ɗaɗɗaurewar jijiyoyi a jiki, sannan ya kawo matsalar ta gwiwoyi. To ta ya za ka iya ba wa shi kansa wannan ainihin bone marrow da ike producing ɗin shi kansa cell ɗin gudunmawa? Kenan ashe ba abin da ke jikkata jikin masu sikila ko kuma a'a jikkata jikin tsofaffi, wa minkum man yutawaffa wa minkum man yuraddu ila arzalil umri likai la ya'lama min ba'di ilmin shay'an, wato ainihin gerontology, ilimin tsufa. To ɗan uwa, abin da nake so da kai, in kana buƙatar ka ƙara samun quality wajen ba wa ɓargonka ingancin lafiya, me za ka samu? Wato abu ɗaya ne. Akwai wato abubuwa, abu ɗaya ne, amma ana iya bashi wato ƙawance da abu ɗaya. Abin da zai iya baka gudunmawa kai tsaye, citta, citta mai yatsu kai tsaye. In ka samu citta mai yatsu, za ku yi mamakin ƙasashen duniya, musamman China, mutanen da suke wato samun yawan shekaru wato a raye kuma da ƙwarin jiki, ba wani abu suke amfani da shi ba sama da citta. To ita cittan nan, ginger juice, samu citta ɗanyarta ko busasshiyarta, a niƙe ta. Idan aka niƙe ta, a samo tsamiya da lemon tsami, ko ainihin wato ka samo ganyen sabara. In ba ka da shi, ajiye, ɗauko tsamiya da lemon tsami, ka shirya juice, ka dinga sha da safe ka sha, da daddare ka sha, da safe ka sha, da daddare ka sha. Duk abin da zai taɓa alfarma ta cells ɗinka, to shiga ike ya ƙara quality a cells, kuma shiga ike ya ƙara wa salasalanka wato ingancin nishaɗi da lafiya. Akwai makamin guba a cikin cell ɗin, to in ka ba wa jikinka citta ya ratsa cikin kowane cell, to dukkan tarzomar da za ta iya zuwa ta taɓa maka salasalanka, to insha Allahu za ka iya samun kariya. Sannan kuma akwai salasalan da ba sa iya yin wato kwana 120, wato wata 120, wata 4 kenan. To ita cittar tana sanyawa su ma haura a cikin wannan kwana 120 ɗin idan ana shan ta. Kenan duk abin da ke damun jikin ɗan adam, idan ina buƙatar quality, to kada ya yi wasa wajen amfani da citta da tsamiya ko lemon tsami. Ta haka wanda ya sha guba ko kuma maciji ya cije shi, da zai dinga amfani da wannan, to Allah da ya ba wa kansa ƙwari, don kada ainihin ruwan ƙwayar cutar ko toxification ɗin da ya samu ya zama ya cutar da salasalansa. Wannan ruwan zai dakatar da matsalolin cell gabaki ɗaya, na ƙwaƙwalwa ne, na zuciya ne, na fata ne, na ƙashi ne, na hanta ne, na ko'ina, kai hatta da salasalan da suke fitowa daga cikin tushiyar ƙwaƙwalwa, su ne STC, stem cell, wanda su gaba ɗaya spare part ne, spare part ne. Da a ce wani abin zai cutar da jikinka internally, to wannan spare part ɗin idan ya zo ya mayar da gurbi, shi ike saƙa gurin da ƙwayar cuta ta cinye. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.